الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya. A yau muka saba amsa tambayoyin da 'yan uwa suka aiko da shi a bisa tsari na Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. A kamar yadda aka saba, a takarda ta farko mai tambaya na cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce tambaya na kamar haka: idan mutum yana zuwa ziyara a asibiti yana ba wa marasa lafiya kuɗin magani, shin hakan yana iya zama sadakatu jariya ne? Ganin ka taimaka masu wajen samun lafiyansu kuma kaga za su yi ayyukan alkhairi ko bayan mutum ya rasu. E, tabbas wannan yana daga ciki. Dama yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, a wata ruwayar guda biyar, wata ruwayar ya zo guda shida, shine iyadatul marid, gaida mara lafiya. Yana daga cikin haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora akan musulmi a junansu. To kaga shi karan kan shi gaida mara lafiyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tafi gaida mara lafiya yana kan hanya aljanna har sai ya dawo. To ballantana ka taimake shi da abin da zai samu lafiyar shi. To idan ya samu lafiya, duk aikin alkhairin da yayi kana da gudunmawa a ciki. Kamar ka ciyar da mutum ne, kamar ka ilmantar da mutum, duk abin da yayi da ilimin da ka ilmantar da shi ko ka taimake shi wannan ilimin, to kana da lada a ciki. Wannan haka yake, akwai lada sosai wanda za ta dinga gudana. Ka ciyar da mutum ya ci abincin nan har ya tashi, har ya yi sallah, ya bauta ma Ubangiji. Ba ga shi yasa ake kwaɗaitarwa ba wurin ciyar da mutane a Ramadana, saboda duk azumin da ya yi da duk aikin ladan da ya yi, kai ma kana da ladan, kuma ba tare da shi an rage mishi ladan shi da wani abu ba. To haka ko ba Ramadana ba, ciyar da mutane yana da fa'ida, taimakon mutane yana daga cin abin da yake kai mutum aljanna. To don haka taimaka ma marasa lafiya wannan abu ne wanda yake mai mahimmanci, abu ne wanda yake mai girma, yana da kyau, yana daga cin abin da mutum zai samu lada sosai, ya kuɓutar da rai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ma a hadisai ya nuna mana ko da ba musulmi ba ne, ana so ka kuɓutar da ran shi. Mujiba wancan hadisin na wancan matar, wata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'ila, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira a cikin hadisin, bagaya min bagaya, baghiyatun min bagaya Bani Isra'il, wata mai zaman kanta, wata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'il ta zo ta tadda kare yana lasan ƙasa, yana jin kishi. Ta shiga rijiyar ta sha ruwa, sai ta fito tana kallon shi, har za ta wuce sai ta tsaya ta ce, kai, wannan abin da ya dame ni fa na zo na shiga rijiyar nan na ɗibo ruwa na sha, shi yake damun shi. Sai ta sauka cikin rijiyar, ta sanya takalminta, ta ɗibo ruwan ta sa a bakinta, ta fito ta shayar da wannan karen. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aikin da ta yi na alkhairi sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da yake da ɗanyen hanta a jikin shi in ka taimake shi sadaka ne, kana da lada. To kaga wannan kare ma ta shayar fa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata. To ina kuma ga mutum, ina kuma ga mutum ɗin ma kuma a samu ka taimaki wanda yake musulmi wurin samun lafiyarsa. To wannan yana da lada sosai ƙwarai da gaske, in ya aikin alkhairi za ka samu lada. Takarda ta biyu, mai tambaya ke ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce shin haɗiye miyau a sallah kan ɓata sallah? A'a, baya ɓata sallah, baya karya azumi kuma baya ɓata sallah. Sai tambaya ta biyu ya ce da kuma mamuna iya yin addu'a bayan liman yana karatu a sallah? Eh, to ya danganta. Idan ka shigo ka tadda liman ya ta da sallah, idan kai kabbara harama Allahu akbar, to za ka karanta du'a'ul istiftah ko da liman yana karatu.
Sannan in ka samu dama za ka iya karanta Fatiha sai kai shiru, ko da liman yana karatu a bayyane. In ka samu dama ka karanta Fatiha sai kai shiru, wannan babu laifi a ciki. Wannan a sallar farilla kenan. A sallar nafila kuma an halatta maka za ka iya yin addu'a ko ina, ko da liman yana karatu. Misali a ce sallan tarawihi da aka saba yi a jam'i, ko kuma kai ne kake sallah kai kaɗai a gida, ko ku ne kuke sallah, ko kake sallan nafila da iyalanka, duk ayan da ta zo take magana akan aljanna ya halatta ka tsaya ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki aljanna sai ka ci gaba da karatu. Duk ayan da take magana akan wuta ya halatta ka tsaya ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga sharrin wutan jahannama sai ka ci gaba da karatu. Duk ayan da ta magana akan wani alkhairi sai ka tsaya ka roƙi Allah sai ka ci gaba. Wannan a nafila ya halatta, amma a farilla ba a yin haka. Amma a nafila ya halatta ko da liman kake bi, in ka ji liman ya karanta to za ka iya yin addu'a, musamman in a nafila ne. Amma a farilla ba a yin haka sai a sallar nafila. Sai dai a farilla din muka ce babu laifi in ka shigo ne ka tadda an tada sallah to zaka iya yin du'aul istifta. In ka samu dama babu laifi in ka karanta Fatiha ko da liman yana karatu a bayyane, wannan babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayan yake cewa malam, yaushe ake sallan shuruq? Daga rana ta fito ne ko kuma sai an jira ta taso sama, kamar ƙarfe nawa kenan yanzu? Eh to ba zan iya faɗa maka ƙarfe nawa ba saboda lokacin yana iya canzawa. Wani lokacin akan samu awa ɗaya tsakanin sallan asuba da shuruk, fitowar rana, wani lokacin kuma baya kaiwa awa ɗaya. To ana so in ranan ta fito ka ba da ɗan lokaci ta gama ɗaukakowa, ga ranan nan haskenta ya fito ga baki ɗaya, to sai ka tashi kai sallan ka. Misali in lokacin ya cika kana iya ba da koda minti 10 ne, sannan sai ka tashi sai kai nafila. Musamman kana so ka samu wannan ladar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallan asuba sannan ya zauna inda ya sallah bai tashi ba har sai da rana ta fito, ya tashi ya sallah raka'a biyu, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi ladan hajji da umara ta matan ta matan ta matan. Har sau uku ya faɗa, ce cikakkun lada, cikakkun lada, cikakkun lada. To yana da kyau a bari ranar ta gama fitowa ga baki ɗaya, domin lokacin da take fitowa a farkon lokacin shaiɗan da masu bautar rana suke yin sujada, shine hikimar da aka hana yin sallah a wannan lokacin in nafila ne. Amma in farilla ne ko da a wannan lokacin ne zaka iya yi. Wallahu ta'ala a'lam. To abin da yafi shine mutum ya dan jira din ranar ta gama fitowa, ya dan ba da yan mintuna bayan shuruk din, sai ya dan ƙara ko da yan mintuna 10 ne, sannan sai ya tashi ya nafila. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya gafarta wa malam, ya gafarta mana gabaki ɗaya. Ya ce ina son ƙarin bayani game da zakkar noman rani, kashi 1/20 ne ko kuma 1/40? A 1/20 shi ake kira rubu'ul ushir. In rani ne kenan kai wahala ka shayar. In kuma ruwan sama ne ya shayar shine zaka ba da nisful ushir. Sai tambaya na biyu ya ce ausiki 5 sa'i 60 ko 300? A'a, sa'i 60 shine ausiki 5, mudannabi 240 kenan, shine in ya kai sai a ba da zakka a cikinsa. To babban magana. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ga tambaya na kamar haka. Mutum ne yana da mata uku, kowannensu ya sai mata mota. Shin idan ya cika ta hudun ita ma sai ya sai mata motan ne ko kuma ya za a yi? In kana son zaman lafiya sai ka sai mata. Amma duk abin da aka yi wata bata nan ba lallai ba ne sai ka in ta zo sai ka yi. Ka sai ma uwar gida mota, kada amarya ta zo ta tada masifa ta ce uwar gida na da mota, da a lokacin ne suna tare, to baka isa ka sai ma ɗaya ba, baka sai ma ɗaya ba, ka yi rashin adalci. Amma yana daga cikin abin da su kuma matan ba su fahimta, ta zo ta tadda waccan tana da mota, ba za ta ce ai ita ma dole sai an sai mata ba, saboda kafin ta zo waccan tana da mota dama. Amma da a ce suna tare ne, suna tare, ita ma ta zo lokacin, to ba a yadda ka sai ma wannan ba ka sai ma wannan ba. Sai dai in su suka tattauna suka yadda Da yarjejeniya da yardansu, eh, ka fara sai ma waccan sai ka sai mu, to wannan babu laifi. Amma ba yadda haka kawai ba, ka sai ma wannan ba ka sai ma wannan ba. Idan an sai musu kafin ta zo, shikenan, Allah madaukakin sarki ya ba da iko sai a sai mata ita ma. Amma ba za ta ce ai duk suna da mota ita ba a sai mata ba. To ai malama kin zo ne bayan an sai musu. Kaga wannan ba za a ce mutum ya yi rashin adalci ba. Amma inda dama to ita ma sai a sai mata din. In kuma babu dama ta yi haƙuri, an sai musu kafin ta zo. Da a ce suna nan ne ko ita ma tana nan gaba ɗaya, to babu laifi ne mutum ya sai ma ɗaya bai sai ma ɗaya ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke ce assalamu alaikum. Malam, ya gaskiyan ko tambaya na shine, to rubutun sai a hankali. Ce malam, ka ce in an tsinci kuɗi a ƙasa, ko an ce ne ya ce in an tsinci kuɗi a ƙasa mutum zai ajiye kamar sati ɗaya ne ko kuma yaya, menene gaskiyan abin? Ina ga abin da yake tambaya kenan. Ba sati ɗaya ba ne, in kuɗin na da ƙima shekara ɗaya ne. Shekara ɗaya ne muka yi magana a kai. Mun ce abubuwan malamai sun kasa shi kusan kashi uku. Abinda ba shi da ƙima, wanda shi kanshi wanda ya yarda ba zai dawo yana tambaya ina abin shi ba, to wannan babu laifi ko da baka yi cigiya ba. Mutum ya yadda ₦5 yanzu, shikenan sai ka ga ₦5, to ba sai ka tsaya kana ta cigiya nawaye wannan ₦5 ɗin. In ka yi babu laifi, amma in mai shi ya dawo kuma za ka ba shi abin shi. Amma ya yadda 1,000, ya yadda 500, ya yadda 200, a kai cigiya. To ga wani ya yadda 200, ga wani ya yadda, tunda suna da kima. Amma abin da bai da kima aka yadda shi, to babu laifi. Amma in ka yi cigiyan shi ne ya fi. Amma kuma shi ma ɗin in mai shi ya dawo za ka ba shi abin shi. To amma in abin yana da kima, kai kanka ba za ka yi amfani da shi ba har sai an yi shekara ɗaya ana cigiya ba a samu mai shi ba. To yanzu sai a ɗauka a ba wanda ya tsintuwan, sai ya amfani da shi da niyyan in mai shi ya zo shi kuma zai biya. Wannan shi ne da niyyan in mai shi ya zo bayan shekara ɗaya sai a ce to wannan abin tsuntuwan gashi ya kai shekara ɗaya a wurinmu, kuma wane ne ya kawo, to yanzu kuma ba a game shi ba, yanzu wanan nan da ya tsinto sai a bashi wannan abin ya amfana da shi. Amma shi ma da niyyar in fa duk sanda mai abin ya zo ya buƙaci abin shi to za mu ce yana wurinka. Wannan shi ne yadda ake yin tsari na tsintuwa. Sai takarda ta gaba mai tambaya ke ce assalamu alaikum malam, menene tasbihin idan kana baƙin ciki da mutum? Wato ko ganin ƙyashi kenan ko kamar haka ya rubuta shi ma rubutun sai a hankali. To tasbihi sai ka dinga isti'aza, domin hassada mummunan ciwo ne, wani mugun ciwo ne wanda yake damun mutane. Kaga kuma shine laifin farko da aka fara yi wa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da aka halicci annabi Adam, aka ce mala'iku su mai sujada, duka mala'iku suka yi sujada. Da aka ce shedan ya yi mushi sujada saboda hassada, sai ce a'a, shi ina, sai hassada ya girman kai, ya ce ya za a yi yana kallo a halicci annabi Adam da ƙasa da taɓo laka a kwaɓa kala daban-daban, sannan shi kuma a halicce shi da wuta, kuma sannan a ce ya mishi sujada, gaskiya hakan babu adalci a ciki. To kaga inda hassada ya fara kenan. Kana gani Allah maɗaukin sarki ya baiwa wani wani abu, kana gani ya za a yi a bashi kenan, kana jayayya da Allah Maɗaukakin sarki kenan. Duk wanda yake hassada, yake da ciwon hassada, yake da ciwon ƙyashi a zuciyar shi, wallahi ya dinga neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi, ya dinga isti'aza, ya dinga yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk wanda yake yin haka, ɗaya daga cikin magabata yake cewa tunda na fahimci wata aya a cikin Alƙur'ani, nike ganin cewa duk wanda yake ma wani hassada to yana gaba da Allah Maɗaukakin sarki ne, da Allah yake yi ba da kai yake yi ba. Shi yasa kai kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'imar sai aka ce ka dinga addu'a. Ka ji ba saboda sharrin hassada fa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min sharri hasidin iza hasad. Ka dinga neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga sharrin mai hassada idan yayi hassada. To don haka kai Sai ka dinga addu'a, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullu zi ni'matin mahsud. Ba za ka taɓa wadatuwa daga mutane ba. Wai kar mutane su yi magana a kanka, to kana ɓata lokacinka ne ma. Ko kuma ka ce sai kowa ya yadda da kai, to kana ɓata lokacinka ne. Wannan shine Larabawa suka ce wai ghayatul la tudrak, abin da ba za ka taɓa samu ba kenan, wai ba za a yi magana a kanka ba. A'a, wannan ɗabi'a ce da Allah maɗaukin sarki ya halicci 'yan adam a kai. Wani ba ruwanka da shi, baka san shi ba, ba ku haɗa hanya da ba, ba ruwanka da shi fa, amma kullum kuma kai ne yake jin haushi, kullum kai ne abokin gaban shi. To duk wanda yake da irin wannan yana da ciwo na hassada. Kuma illar hassada shine tana cinye ayyukanka na lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita hassada ta'kulul hasanati kama ta'kulu annar al-khatab. Ita hassada tana cinye ayyukan ladan mai hassada kamar yadda in ka tara itace ka hura mai wuta, kaga ai ba lokaci guda yake konewa ba ko? Yana konewa a hankali a hankali. To haka hassada take kona aikin wanda yake hassada din. To don haka mutum ya dinga yawaita isti'aza. Sannan na biyu, ya dinga duba shi kuma na ƙasa da shi, wace ni'ima ce Allah ya mai wanda su kuma akwai wanda Allah bai musu wannan ni'imar ba. Hakan yana sa mutum ya rage hassada. In kaga Allah ya ba wani abu wani abu, sai kai kuma sai ka duba ka ga, a ni ma ai Allah madaukakin sarki ya bani wani abin da bai ba wani ba. To hakan yana rage ma mutum hassada. Shi wancan ɗaya daga cikin magabata yake cewa tunda na fahimci ayar nan da Allah madaukakin sarki yake cewa ahum yaksimuna rahmata rabbik, su ne wai suke raba rahamar Ubangiji? Yace nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ce mu muke raba mu mutane abubuwan da suke rayuwa da shi a zaman duniya, kuma muka sanya wani yafi wani, wani yafi wani, wani yafi wani. Yace tunda na fahimci wannan ayar sai na gane cewa duk wanda yake ma wani hassada to yana gaba da Allah madaukin sarki, da Allah yake yi. To don haka in mutum yana da wannan ciwo, haka malamai suka kira shi, kuma yana daga cikin kaba'irai, manyan zunubai, to mutum ya dinga yawaita isti'aza, sannan ya dinga duba ni'imomin da Allah ya mai wanda bai ma wani ba. Shi kuma duk sanda Allah ya maka ni'ima to ka dinga addu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, ido da kake gani gaskiya ne, baki da kake gani gaskiya ne. Akwai wanda zai yi magana akan ka ciwo ya kama ka ko wani abu ya kama ka, wannan gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akwai masu kambun baka. To don haka ka dinga neman tsari ko yaushe, Allah madaukakin sarki ya kare ka daga sharrin masu hassada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yake karanta qul huwallahu, falaki da nasi in ya sallan asuba so uku uku, sannan bayan kowace sallah so ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, bayan magariba ma so uku uku yake karantawa. Sai tambaya na biyu ya ce ya ake ƙabli ko ba'adi? Babu abin da za ka karanta in ka yi a ruku'u da tahiya ko sujada yake magana kenan. Ina ga abin da ake karanta a cikin sallah shi ake karantawa. Mun yi bayani ko a wancan satin da ya gabata cewa ita ba'adiyya ita ce ake yi bayan sallama, in ƙari ya faru sai mutum ya yi wannan sujada bayan ya yi sallama. In ka yi sujadar za ka karanta subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko kuma dukkan tasbihi da ake yi. Tasbihan da ake yi a ruku'u da sujada suna da yawa, sai dai wanda ya fi shahara muka fi sani shine subhana rabbiyal a'la, amma suna da yawa. To mutum zai karanta haka, in ya taso ya zauna zai iya cewa rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, ko kuma allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini wajibirni, duka zaka iya faɗa. Sannan ka koma sujada ta biyu shi ma ka yi wannan tasbihin alal aqalla guda uku. Sannan sai mutum ya tashi, yana tashi ba zai sake tahiya ba sai ya sallama. Kaga wannan bayan sallama kenan. Ita kuma kabaliya muka ce in an yi ragi ko an yi shakka sai mutum ya yi kabaliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana shakka sai ta zama ka tsoratar da shaidan, sai ce kana ta targiman lishaitan, ka tsoratar da shaidanin, shaidan din ya gane cewa ka san sallah, ka san abin da kake yi. In ka yi shakka sai ka yi wannan sujada. Ana yin ta kafin sallama, kafin sallama in ka gama tahiyan ƙarshe, ka gama addu'o'in da za ka yi, kafin ka ce assalamu alaikum sai kai kabbara kai wannan sujada guda biyu. Abinda ka karanta a cikin sujadunka shi za ka karanta, shi ma kana yin sujada guda biyu sai ka tashi kai sallama. Shikenan abin da ake karantawa, ba sai an sake wata tahiya din ba. Duk da a mazhabanmu na Malikiya suna gani za a sake tahiya, amma a zance mafi inganci shine ba sai ka sake yin tahiya ba. Allahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya ke ce assalamu alaikum.
Ina tambaya akan wanda baya zuwa masallaci sallan asuba, kuma ana tashin shi amma tashin nashi yana mai wahala da asuba ɗin. Ya ce to wai wannan yana iya zama laifin shi ne ko a'a ba laifin shi ba ne, kamar ko nauyin bacci ne da makamantansu. To shi ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ban mu haka ba, ya ba mu magani mafita. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karhanta, makaruhi ne mutum ya ta hira bayan sallan asuba, ai bayan sallan isha'i. Ba a san hirar da ba ta da amfani. Duk abin da baya da amfani ka ajiye shi, ka je ka kwanta ka yi bacci. Sai malamai suka ce a ƙarƙashin hadisin abin da ya sa hikimar shine saboda mutum ya tashi ya samu sallan asuba, saboda ka samu dama har ka tashi kai nafila ma ka samu sallar asuba. Shi yasa ba a son mutum ya dogon hira bayan sallan isha'i, makaruhi ne, an karhanta haka ne. Sannan abu na biyu, in mutum yana da irin wannan, in zai yi bacci ya yi alwala. Sannan in zai yi bacci, in so samu ne ya kwanta a gefen dama. Sannan ya addu'o'i da ake yi, alal aƙalla ya ɗaga hannun shi ya karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi da Kul Huwallahu, sai ya tofa a hannun shi, sai ya shafa dukkan jikin shi inda zai iya shafawa. To insha Allahu zai iya tashi. Kuma yana iya sanya, tun da gashi nan ga waya yanzu, sai mutum ya sa alam da zai iya farkar da shi. Ko da yake an ce in aka tashe shi, aka tashe shi baya tashi. To mutum ya dinga addu'a gaskiya sosai in zai kwanta, domin rasa sallan asuba ba ƙaramin asara ba ne, asara ce mai girma. Kaga daga cikin fa'idar sallar asuba, Allah maɗaukin sarki zai kare ka daga dukkan wani sharri. Duk wanda ya sallan asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa fi zimmatillah, yana cikin kariyar Ubangiji, yana cikin kariyar Ubangiji. Allah zai kare ka daga sharrin shaidanu da masu tsaface-tsaface da masu sihiri da masu kaza, duk kana cikin kariya da kulawan Ubangiji, bacin lada mai yawa. Sannan kuma a lokacin ne mala'iku suke canjin aiki fa. Za su koma su ce, ya Allah, mun same shi yana sallan isha, yanzu kuma mun bar shi yana sallan asuba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mala'iku suna canjin aiki tsakanin sallan isha'i da sallan asuba. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi nauyayyar sallah ga munafiki shine sallan isha'i da sallan asuba. Amma da a ce sun san irin garabasa da ladan da ke cikin sallan isha da sallan asuba, da sun je koda da rarrafe ne, ko da rarrafawa za su yi, ba za su iya tafiya ba, da sai sun zo sallan asuba. To sallar asuba a cikin jam'i yana da matuƙar muhimmanci sosai. Akwai lada sosai. Mutum ya dinga yin addu'o'i kafin ya kwanta saboda ya samu ya warware wannan kulli. Mun karanta hadisi a cikin karatun hadisi cewa shaidan yana ma mutum kulli uku in yayi bacci, yana ma mutum kulli uku. Amma in mutum na addu'a, to Allah maɗaukin sarki yana warware mushi wannan kulli. Kaga lokacin da za ka yi bacci, in kai addu'a, to kana farkawa sai ka ƙara yin addu'a, sai kulli ɗaya ya kwance. In ka tashi kai alwala, sai kulli ɗaya ya kwance. In kai sallah, sai ɗayan ya kwance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mutum asbaha nashidan, sai ka gari a cikin nishaɗi da jin daɗi, ba za ka tashi a cikin damuwa ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai ce a tambaya na biyu, a raka'an ƙarshe na asuba idan liman ya yi shiru, me yake karantawa, me ake karantawa? Akwai alƙunut da ake karanta musamman mazhabanmu na Malikiya, amma shi ma ko da ba a karanta ba ba komai, dan zance mafi inganci shine ba a karantawa din. Shine hadisan da suka fi inganci, ba sai an yi wannan alƙunut din ba a sallan asuba. Shine in an gama karatu, kafin liman ya ruku'u sai ya shiru, ana karanta Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhaira kulla. In mutum ya duba cikin Ashmawi zai ga addu'a. To a mazhaban mu na Malikiya shi ake karanta, duk da cewa akwai hadisan da suka dogara da shi akan haka, to amma ba shi ba ne zance mafi inganci. Zance mafi inganci shine ba sai mutum ya karanta ba. Shi alqunut ana yin shi ne kala biyu ne: akwai qunutun annazila, akwai kuma qunutul witr. Akwai alqunut da ake yi in wani musiba ko wani bala'i ya saukar ma mutane, to ana yin shi a cikin dukkan salloli tun daga asuba har zuwa sallan isha'i, banda juma'a. Banda juma'a. Abin mafi zance mafi inganci shine ba a yin alkunut a sallan juma'a, duk da cewa akwai malaman da suka tafi akan cewa za a iya yin alkunut a sallan juma'a din.
To wannan shine abin da ake karanta. Amma ko mutum bai karanta ba, babu komai. A mazhaban Malikiyan ma nan sun ce ko mutum ya bar alkunut da gangan, babu komai, ba abin da zai sami sallarsa insha Allah. Amma zance mafi inganci shine ba sai an karanta ba. Amma kuma in kaga liman yana karantawa, babu komai, sallah na nan. Eh. Wannan mai tambaya ke cewa, da ke kamar neman addu'a ne, ya ce: "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya ji kan iyaye, amin. Don Allah a 'yan uwa musulmi da malam su taya ni da addu'a, Allah ya saka da alkhairi, amin. To yan uwa ya ce a taya shi da addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mushi bukatun shi na alkhairi, ya biya ma kowa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki duk wani musulmi namiji ko mace da yake maka sujada yana da wata buƙata ta musamman, Allah madaukakin sarki ya biya mushi. Wanda yake cikin kunci da jarabawa, Allah madaukakin sarki ya yaye mushi. Nam, sai takarda ta ƙarshe daga cikin wanda suka zo. Mai tambaya ke cewa: "Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mace da jini ya zo mata kafin sallar la'asar kuma bata yi sallan azahar ba? Kuma ya hukuncin yake idan jinin ya ɗauke bayan sallan azahar kafin sallan la'asar? Shin za ta yi duka sallolin ne ko la'asar kawai za ta yi?" To duka wa'innan kashi biyun malamai sun yi saɓani a kai, amma mafi inganci shine mace ba ta yi sallar azahar ba kafin sallar la'asar sai jini ya zo mata, to ko da ta yi tsarki ba za ta rama wa'innan sallolin ba. Wannan shine zance mafi inganci, tunda lokacin su bai fita ba. Ai lokacin azahar yana kaiwa har lokacin la'asar. Sannan gabaki ɗayansu da sallan azahar da sallan la'asar, ƙarshen lokacinsu na laluri shine sallan magariba. To da haka idan jini ya zo mata ba ta yi sallan azahar ba gab da sallan la'asar, to ko da ta yi tsarki ba za ta rama wa'innan sallolin ba, domin akwai mani'u, akwai abin da ya hana ta yin wannan sallan. Domin kafin hukunci ya cika akwai abubuwa guda uku: akwai sabab, akwai shart, akwai mani. Sababi shine a samu dalili na yin wannan ibadar. Sharaɗi kuma shine a cika sharaɗin ibadar, shine a samu cikakken tsarki. Mani kuma a samu ba a samu wani abin da zai hana mutum ibadar ba. To ko da ba ta yi sallar azahar ba har zuwa lokacin la'asar, duka lokacin azahar ne, duka lokacin azahar ne. Da a ce ba ta yi sallan azahar ba, ba ta yi sallar la'asar ba har sai da rana ta faɗi, to kuma rana na faɗuwa sai jini ya zo mata, to ana bin ta sallan azahar da la'asar. Ya kamata mata su kula da wannan a wurin zuwan jinin kenan. Amma a wurin ɗaukewa kuma sai ta rama, sai ta rama. Gab da la'asar sai jini ya zo mata, sai jini ya ɗauke, ko kuma gab da magariba za a fahimtan wannan. Misali mace tana cikin jini, jinin bai ɗauke ba sai gab da magariba, ba a kira sallan magariban ba, sai ta ga ta samu tsarki, to lokacin azahar da la'asar ba su fita ba. Kamar na matafiyi ne, ai matafiyi ne bai yi sallan kasarin shi ba azahar da la'asar, sai dawo gida rana ba ta faɗi ba, dole za ka yi huɗu huɗu za ka yi. To haka ita ma idan jini ya ɗauke mata ta samu tsarki kafin fitan lokacin azahar da la'asar, to za ta rama su. Gab da magariba sai ta samu tsarki, to za ta yi sallan azahar, za ta yi sallan la'asar. Kaga sabanin lokacin da jini ya zo, inda jinin ne ya zo a wannan lokacin to ba za ta yi ba, amma in jinin ya ɗauke to za ta rama. Duk da cewa a dukkan wa'innan guda biyun ma akwai malaman da suke gani za ta rama hatta sallar la'asar, azahar ɗin can da la'asar da bata yi ba jini ya zo, to za ta rama su tun da lokacin ya shiga. Amma zance mafi inganci shine idan jini ya zo ba ta yi sallan azahar ba gab da la'asar sai jini ya zo, to ai lokacin suna nan bai fita ba, yanzu ba ita ba ce ta hana kanta yin wannan sallar, wani mani'u ne aka samu, wani abin da ya hana ta yin sallar ne yanzu ya zo, to don haka ba za ta rama su ba. Amma idan ta tsarkaka, kamar yanzu misali mace sai ta samu tsarki kafin sallan asuba, kafin sallan asuba sai ta samu tsarki, to za ta yi sallan magariba da isha'i. Domin lalurinsu lokacin da za a ce mutum ya yi laifi, to shine lokacin fitowar alfijir, lokacin su ya ƙare. To don haka mace sai ta samu tsarki kafin sallan asuba, to za ta rama sallan magariba da sallan isha. Yana da kyau su kula da wannan sosai. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai wa'inda suka zo yanzu. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yake cewa ga tambaya na kamar haka. Shin malam, idan na samu mutum biyu suna faɗa akan bashi, sai wanda ake bin bashin bai da kuɗi, bai da kuɗin biya, sai na ɗauki nauyin biyan bashin, sai ya kasance ban da kuɗin biya ɗin, shin zan iya roƙo a bani in biya mushi? Eh, yana daga cikin mutanen da aka halatta musu su yi roƙo. Amma kuma fa ba a ce ka dinga ɗaukan wannan abun ba. Haka kawai wasu suna faɗa akan bashi, baka da yanda za ka biya, sai ka zama kai ne kake ɗaukan nauyi. Wannan ya faru a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda niyya mai kyau ne babu komai. Farkon musulunci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama in aka kawo gawa baya mata sallah, sai ya ce akan dan uwanku akwai bashi? In ya ce eh, sai ya ce sallu ala akhikum, ku je ku yi ma dan uwanku sallah. Har sai wani ya ce ya manzon Allah, na ɗauki nauyi zan biya masa bashin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to al'an yanzu ku kawo shi. Wannan farkon musulunci. Amma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina tambaya lokacin da musulunci ya samu daula. To babu laifi, yana daga cikin mutane uku da aka halatta musu su roƙi mutane. Mutumin da tahammala hamalatan, ya ɗauki wani nauyi don a samu maslaha, ana faɗa tsakanin mutum biyu akan bashi, shi sai ya ce to shi kenan, shi ya yi alkawari ya ɗauki nauyi zai biya bashin, a daina wannan rigimar, a daina wannan fitinar, a samu maslaha. In saboda Allah ya yi zai samu lada. To wannan sai ya zo kuma bai samu abin da zai biya ba, to ya halatta ya tashi ya roƙi mutane. Sai mutumin da asabat ja'iha, mutumin da wata annoba ta faɗa mishi, annoba ta faɗa mishi, da yana cikin walwala, yana cikin jin daɗi, sai wata annoba ta zo ta samu arzikin shi, ya zo bayi da abin da zai ci, to wannan shi ma ya halatta ya yi roƙo. Da mutumin da talauci ya same shi, wanda ba shi da abin da zai ci, har mutanen unguwansu zawul hija, ma'abota hankali da hangen nesa, suka gane cewa kai wane fa yana cikin matsala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma ya halatta ya tashi ya roƙi mutane. Amma kuma su ma a ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har yana samun abin da zai ishe shi to ya kame. Domin yin roƙo ɗin da baran musiba ne a cikin addinin musulunci. Duk wanda yake bara yake roƙo, da masu tumasanci da masu roƙo da ma duka suna roƙe naman fuskansu ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ran tashin kiyama mutum zai tashi bayi da naman fuska. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma yas'alu jamran, yana roƙon makan shi garwashin wuta ne. Ya roƙa kaɗan ko ya roƙa da yawa, duka yana roƙon makan shi garwashin wuta ne. Shi yasa babu bara babu roƙo a cikin addinin musulunci. Sai wa'innan mutane ukun ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da dama ya ce babu laifi su tashi su roƙi mutane. Mutumin da ya ɗauki irin wannan cewa zai biya bashin wani shine tahammala hamalatan. Da mutumin da asabathu ja'iha, annoba ta same shi, da mutumin da asabathu faqa, talauci na ƙarshe ya same shi, bai da abin da zai ci, to shi ma yana samun abin da zai ci yanzu haramun ne. In ya ci gaba duk abin da ya ci ya ci haramun. To wa'innan mutane ukun su ne hadisi ya tabbata cewa za su iya tashi su roƙi mutane. Shin malam, roƙo a musulunci kashi nawa ne? To a shi ne ma na kawo. To a ya tambaya ma a tambaya ta biyu, kashi uku ne gashi haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Muka ce rajulun tahammala hamalatan shine irin tambayar da yi, da wa rajulun asabathu ja'iha wa rajulun asabathu faqa, mutumin da ya ɗauki nauyi zai biya bashi nauyin da ake bin wani, da mutumin da annoba ta faɗa ma dukiyarsa, da mutumin da talauci ya same shi babu yanda zai yi kuma. To wannan su ne mutum uku kawai da aka yadda su tashi su roƙi mutane. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda mai tambayar yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Tambaya ta shine mutum zai iya yin azkar Na yammaci daga bayan sallar la'asar ko sai bayan magariba? Eh, ya halatta, mutum zai iya yi bayan sallar la'asar. Ai yamma aka ce, yamma kuma na farawa daga bayan sallar la'asar. Babu laifi in mutum ya yi askar bayan sallar la'asar, shi ya fi ma. Amma in ka kai bayan magariba din, shi ma babu laifi. Amma daga bayan la'asar mutum zai iya fara askar na yamma, shine addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da yammaci ko maraice. Shine muka ce akwai wa'innan Falaki da Nasi da Qul Huwallahu ɗin nan da ake karantawa, duka yana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta su da kuma wasu addu'o'i na neman tsari da neman albarka da neman kariya da neman arziki a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To, wannan rubutu, masha Allah. To gaskiya ni ban fahimci rubutun nan ba. Ya ce, "Assalamu alaikum malam, wanda sahabi ne ya fi kowane sahabi ne, ko tsaho ne ko menene tsawon rai, kuma shekara nawa yayi ne?" Abin da yake nufi kenan, wallahu ta'ala a'lam. Sai ya ƙara rubutawa in ya ji mai tambaya. Wanda sahabi ya fi kowane sahabi tsawon rai? To, akwai dai sahabban da aka rawaito wanda su ne ƙarshe-ƙarshen rasuwa. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda ya yi rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya je ya duba shi, har yana tsammanin lokacin ma zai rasu, har ya zai yi kyauta da dukiyar shi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce ba sai ya yi kyauta da dukiyar ba, ta yiwu ya yi tsawon rai har wasu musulmai su amfana da shi, wasu kuma su cutu da shi wanda suke ba musulmai ba. To yana daga cikin wanda suka yi tsawon rai, Sa'ad bin Abi Waqqas. Sannan akwai ɗaya sahabin shi ma wanda na manta sunan shi, shi ma ya yi tsawon rai sosai. To amma Sa'ad bin Abi Waqqas yana da cikin wanda suka yi tsawon rai, har ya haifi 'ya'ya da yawa ma bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na'am. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya ke ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya na anan shine ina son malam ya ƙara min haske akan bacci bayan sallan asuba da la'asar. Babu wani hadisi da ya hana yin bacci bayan sallan asuba da bayan sallan la'asar, babu wani hadisi da ya hana haka. Tambaya na biyu kuma shine ƙarin haske akan magana a bayan ɗaki, wato toilet. Eh, babu laifi in ya kama mutum ya yi magana ɗin, babu laifi ya yi magana in abin maganan ya kama. Ana yin magana a ban ɗaki in ya kama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a ban ɗaki. Akwai hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari, Ummu Hani kanwan Aliyu radiyallahu anhu ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ban ɗaki yana wanka. Lokacin abin da ya faru shine ta ba wani kafiri kariya, sai Sayyidina Aliyu ya ce sai an fito da shi an kashe shi. Ka san yanzu a ƙa'ida ya halatta musulmi ya ci abincin Kirsimeti? A yi mun ƙarin bayani. Wasu malamai sun haramta, sun ce ba za a ci, wasu malamai sun ce za a ci. In ka ci babu komai, ba abin da zai same ka. Shine malamai sun yi saɓani a kai. Wasu suna gani ba za ka ci ba, wasu malamai suka ce a'a, da cin abinci lokacin Kirsimetin da ma lokacin Kirsimetin duka a ɗaya ne. Wasu suka ce a'a, wai naman da ya yanka ne ba za ka ci ba. Duka dai fikihun malamai ne kawai, bayani ne na malamai. In ka ci babu wanda zai zarge ka. Wannan magana Shekul Islam Ibn Taimiyya kenan a cikin Iktida'u Siratil Mustaqim, ya yi maganganu masu kyau akan wannan mas'ala din. In matsalar ta zo za mu yi. Akwai littafi guda da malami ya rubuta, Kashful Irtiyab fi Akli Da'ami Ahlil Kitab, yaye ma mutane shakku game da halaccin cin abincin ahlul kitab. Akwai littafi da za mu karanta akai insha Allah. Wanda mai tambaya ke ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya na shine mutum ne matafiyi, bai samu sallar zuhur da asar ba har ya dawo gida, kuma bayan sallan isha To zai rama, zai yi ramako ƙasaru ne ko zai yi sallolin kamar yadda ya saba yi a cike ne? A'a, ai lokacin su ya fita, yanzu zai rama a ƙasaru. Ai azahar da la'asar in magariba ta yi lokacin su ya fita. Shine muka ce in baka tsaya a hanya ka yi azahar da la'asar ba, sai ka dawo gida magariba ba ta yi ba, to za ka rama huɗu huɗu. Amma yanzu in lokacin su ya fita, yanzu qadaha safariyatan, kafin magariba kana hanya har magariba ta yi, ko kuma ka dawo magariba ta riga ta yi, to yanzu lokacin azahar da la'asar ya fita, in ka tashi za ka rama su bibbiyu za ka yi kamar yadda suka kubuce maka, saboda dama lokacin su ya fita. Dalili shine abin da yasa aka ce kai kasaru shine tafiya. To yanzu ka dawo gida, ya sunanka? Sunanka mazaunin gida, ba matafiyi ba. Don haka in ka dawo lokacin su bai fita ba, huɗu huɗu. In ka dawo lokacin su ya fita, bibbiyu za ka rama. Shine wannan ka'ida ce ya kamata mu riƙe. In mutum ya dawo kafin magariba, to zai rama a zahar da al'asar huɗu huɗu. Amma in sai da rana ta faɗi sannan ka shigo gida, to za ka rama su bibbiyu bibbiyu, yanzu lokacin su ya fita. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Ya ce malam, ya halasta a yi nafila bayan sallar asuba, bayan gari ya waye wajen ƙarfe 7 misali na safe? Eh, ya halatta. Sannan ya halatta in mun sha bayani, in raka'atul fajr ta kubuce maka, ya halatta in liman ya idar da sallan asuba ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, in ka ce astaghfirullah, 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 sai ka tashi ka kawo. Dama ana so ka raba sallan ne tsakaninta da wani abu kai magana. Ko da astaghfirullah, astaghfirullah ka ce, to kana iya tashi ka kawo. Eh, wannan babu laifi. Akwai sahabin da raka'atul fajr ta kubce masa, ana idar da sallah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya sallar, kuma ya tashi ya rama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce me yasa ba. Shi yasa malamai suka ce ya halatta, babu komai insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. Ya halatta zuwa wurin ƙarfe 7 ka tashi kai nafila, nafilar da misali ba ta da dalili, ba mai sababi ba ce. Misali a sallan da aka hana bayan asuba din shine sai ka ce to yanzu na ga ina da lokaci ma ba inda zan je, bari in ta yin nafila, to shine aka hana. Amma in tana da dalili, kamar misali raka'atul fajr din ta kubuce ma mutum, zai tashi yayi ko kafin ƙarfe 7 ne, babu laifi. Amma in nafila ne haka kawai, to sai rana ta fito. Shi yasa kaga ai wancan nafilan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya zauna har sai da rana ta fito sannan ya tashi ya raka'a biyu. Wallahu ta'ala a'lam. A wanda yake cewa malam, yaya musulmi wanda yake mulki amma ya fi fifita wanda ba musulmi ba akan musulmi? Sai a je ya mushi nasiha. Ba tambaya za ka yi akan shi ba a masallaci, sai ka je ka yi mushi nasiha in ka san shi. Sai ka je ka ce, sai ka je a yi maka hanya ko ka rubuta mushi wasiƙa, sai ka mai nasiha. Ka san shi shugaba ba a ma shugaba a nasiha ko wa'azi alan kamar yadda ake ma mutane wa'azi. Ba a ma shugaba wa'azi haka. Ko ka zo ka ɗauka hau mimbari kai magana akan shugaba, wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ko ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan ya saba ma manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk malaman da suke kuskure ne suke yi akan wannan. Ko ka fito kai tsinuwa, ko kai kaza, ko kai kaza. Su kansu malaman da suke yin haka sun san kuskure ne, sun san kuskure ne suke yi. Kai ma wata rana abin zai zo kanka, kai ma wata rana zai iya zuwa kanka. Ka gama cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ashe kai ma baka kai wurin ba ne. In ka kai wurin, kai ma za ka ga yadda abin yake. Sai ka gane cewa ashe wai me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi yaƙi a Makka ba? Ai akwai hikima da Allah madaukin sarki yake so ya nuna mana. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi tashi yayi yaƙi? Ai addinin gaskiya ne. Me yasa manzon Allah bai yi faɗa da su Abu Lahab? Me yasa bai yi faɗa da su ba a Makka?
Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ya koma Madina aka kafa daula tukunna? To duka akwai irin wannan. In irin wannan ya faru, sai a koma a ga tarihi, waya Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ne? Ai manzon Allah yayi rayuwa, kuma an ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya manzon Allah yayi rayuwa a Makka? Tarihin ai ana so mu amfani da shi, mu aiki da shi ne. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Madina? Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam a sulhun Hudaybiya zai yadda cewa duk wanda ya musulunta za a mai da shi, a matsayin shi na shugaban duniya, a matsayin shi na wanda ake mishi wahayi? Duka akwai hikimomi a cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda cewa duk wanda ya musulunta ya yadda za a kore shi, za a mai da shi, ba za a karɓe shi ba. To duka irin wannan akwai hikimomi a cikinsu. Shugaba shi ba a mashi, in yayi abu sai ka je ka nemi dalili, ka tambaya ce me yasa yayi kaza, me yasa yayi kaza, me yasa yayi kaza. Ana mashi nasiha ne ba a gaban mutane ba. Ba a ma shugaba nasiha alan kamar yadda muka ga wasu daga cikin malamanmu suna yi. Wannan bai dace da manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ka san su mutane sun fi son haka ko? Kira shugaba wane yana kaza, ai ta maka kabbara, ai ta maka kabbara, suna zuga ka. Kana ta ce ai kaza, ai kaza, ce yawwa, ka ji malamai na gaskiya. Ba kusan kuskure yake yi ba, kuma ka ji masu faɗin gaskiya, kuma kuskure ne. Shi kanshi inda zaka zauna da shi ka buɗe mai littattafai, ya san ba daidai yayi ba, ba daidai yayi ba. Wato duk inda aka ce shugaba, shugaba ne a cikin addinin Musulunci, ko yaya yake shugaban, komi lalacewar shi, sunan shi shugaba. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce wanda ya zo masallaci sallan magariba, sai ya sami liman yana raka'a ta biyu, sai ya shiga sallar. Ashe sallan da liman yake isha'i ce, domin liman yana jam'in salat ne, bi ma'ana yana haɗa sallah, wato ya haɗa magariba da isha. To yanzu ni da na shiga da niyyar magariba, ya zan yi in gyara sallata? Abinda mafi inganci shine kawai ka tashi ka sake sallah, shine mafi inganci. Saboda sallan magariba da sallan isha'i ba su yi kama ba, ba su yi kama ba. Da a ce sallan azahar ne da la'asar, to sun yi kama, babu laifi, babu laifi. Yanda ake yin su iri ɗaya ne. Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha, Fatiha, iri ɗaya ne, to za ka iya yi wannan, babu laifi. Ko kuma a'a, da azumi ne ana sallan tarawihi, an yi raka'a biyu, ka zo sai ka bi, baka samu isha ba, sai ka bi tarawihi. Wannan duka malamai sun halatta. In aka idar sai ka tashi ka kawo, sai ka ciko raka'o'i biyun da ake bin ka. Ko a'a, ita ma magariba ce baka yi ba, za ka iya bin tarawihi, in aka idar da raka'a biyun sai ka tashi ka ciko raka'a ɗaya, sai ka yi sallama. In kuma isha ne, ka tashi ka ciko raka'a biyu. Duka wannan ya halatta. Amma magariba da isha bai halatta ba, shine zance mafi inganci. Magariba da isha ba su yi kama da juna ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda mai tambaya ke cewa malam, ya kamata in karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar a cikin sujadar sallar farilla? Eh, ya halatta, babu laifi. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu karanta Alqur'ani a cikin ruku'u ko sujada, amma in ka karanta da niyyar addu'a babu laifi. Duk addu'o'in da suke cikin Alqur'ani din in ka karanta babu laifi. Da haka ma wasu malamai suka ce in za ka yi sai ka ce Allahumma, ka ƙara Allahumma a ciki, ya zama addu'a. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Amma in ka ce ma rabbana atina fid dunya hasana babu laifi insha Allah, a matsayin addu'a ba a matsayin aya na Alqur'ani ba, dan ba a karanta Qur'ani a ruku'u ko a sujada. Amma in ka karanta addu'o'in da suka zo a cikin Alqur'ani, su rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka masir, kaga duk suna cikin Alqur'ani. In ka karanta su a sujada da niyyar addu'a babu laifi. Amma in ka kara Allahumma din, in ka kara yafi insha Allah, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan mai tambaya yake ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, Allah ya saka wa iyayenmu, ya ji kansu tare da malamanmu, amin. Ya ce, ni ne na yi ɓatanci ga ɗan uwana. A lokacin da na yi masa wannan ɓatancin, ba wai ban san hukuncin hakan ba ne, sai dai kawai na shagala ne don samun wani abin duniya. To yanzu na ankare, kuma wanda na yi wa ɓatancin Allah ya masa rasuwa. To malam, ina mafita yanzu? Na tuba wa Allah, to ya zan yi da haƙƙin wannan marigayin? Sai ka ci gaba da istighfari, kana masa addu'a, ka ci gaba da nema masa addu'a. Kaga yana daga cikin illar irin wannan, shi yasa aka haramta mana giba, annamimanci, duka wannan. Shi yasa kaga hadisin nan mai ban tsoro na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai ƙarshen zamani wata fitina za ta zo kamar yankin duhun dare. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum zai wayi gari mumini a cikin imani, wa yumsi kafira, amma kafin a kai yamma ya zama kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, zai kai yammaci yana imani, amma kafin a wayi gari ya zama kafiri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya gaya mana dalilin, ya ce yabi'u dinahu wa ardahu wa irdahu bi aradin min ad-dunya. Zai iya saida mutuncinsa, zai iya saida addininsa saboda dan wani kuɗi da za a bashi. Za a iya sashi ya zagi wane, ya zagi wane, a bashi kuɗi. Subhanallah. Ya ci mutuncin wane, wani ma ƙarya ne fa, ya ma wani ƙazafi, ya ma wani ƙarya, don a bashi wani abin duniya, don ya samu wani matsayi na duniya. To kaga ya rasu, kaga dole sai ka ta istighfari. Kuma Allah maɗaukakin sarki baya yafe haƙƙin wani akan wani. Na sha faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ɗan wutan da zai shiga wuta, akwai haƙƙin ɗan aljanna, yana da haƙƙi akan ɗan aljanna, sai an karɓi mai haƙƙinsa. Babu wani ɗan aljannan da zai shiga aljanna, ɗan wuta yana da haƙƙi a kansa, sai an kwatan masa haƙƙinsa. Saboda shi Allah maɗaukin sarki mai adalci ne. Don haka kai ta istighfari, kana nema masa gafara, kuma kana tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga shi yasa a haƙƙin sharuɗa na tuba, in tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki ne, malamai suka ce guda uku ne kawai: ka yi nadama, ka bar yin saɓon, kuma ka tuba. Amma in akwai haƙƙin ɗan adam, ya zama huɗu: ka maida masa wannan haƙƙin, in gulma ne kai, in maganarsa, in zage, ka nemi gafaransa, ka nemi afuwansa. In wani haƙƙi ne ka karɓa nashi, ka maida mishi. To kaga shi yafi wahala. Tsakaninka da Allah babu matsala. Shi Allah madaukakin sarki koyaushe yana nan. Allah madaukakin sarki yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar. Allah yana shimfiɗa hannayensa da daddare don ya gafarta ma waɗanda suka yi zunubai da rana su nemi gafara. Haka nan da rana Allah maɗaukin sarki yana shimfiɗa hannayensa don ya gafarta ma waɗanda suka yi zunubi da daddare. Allah ba zai daina yin haka ba har sai ranar da rana ta fito daga mafaɗanta, ranar da aka rufe kofan tuba. To kaga shi Allah maɗaukin sarki, Allah halimun ne. Shi yasa aka ce halim shine mai dauriya. Alhilmu ya fi as-sabru, dauriya da haƙuri. Dukkan su ana fassara su da haƙuri, amma alhilmu ya fi as-sabru. Kaga Allah Maɗaukakin sarki yana da daman kana yin zunubi yanzu ƙasa ta buɗe kawai ta haɗiye ka, shikenan, a halakar da ku ga baki ɗaya, kun yi zunubi, kun yi sabo. Allah yana da daman yin haka, amma baya yi. Ka taka ƙasar Allah Maɗaukakin sarki kuma ka saba masa. Allah ya baka ni'ima, ka ci abinci, ka ɗaga hannunka ka ci abinci. Wani yana can a asibiti, abincin ma ba zai shiga ba. Amma kai Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima na lafiya da komai, amma kuma sai ka saba ma Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah sai ya yafe maka, amma baya yafe haƙƙin wani da wani sai ka nemi yafiyansa, sai ka nemi tuba daga wurin wanda ka shigan ma wannan haƙƙi din. To don haka mutum ya ta istighfari, ya koma ya nadama sosai, ya ta istighfari, yana yin sadaka da niyan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mushi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan wurin wanda ya yi ma wannan abu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Lokaci yayi? To shikenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an. Allahumma kun lana wa la takun alaina wansurna.
الله أكبر، الله أكبر.
لا